Malam, in zan fidda zakka, zan yi lissafin kayan shago nawa ne, farashin sari, ko a yadda nake siyarwa? A yadda kake siyarwa kenan. Ga yadda kake siyarwa, sai kuma a zakka ne za ka yi lissafin sari.
Sari.
Ku duba wani dabara. Wata da zakka zai yi lissafin sari, amma an siyarwa zai kuma lissafin daban. Kenan kai lissafin sari, kaga za ka samu ragi a zakkar. To kakkai haka, ka yi a yadda farashin yau yau, yadda ake sai da abin yau, haka za ka buga. In karuwa ya, in faɗuwa kai ma akan farashin yau za ka buga. Malam, iyayena ba su da shi, mijina kuma yana da shi, amma baya son taimaka musu. In ringa ɗiba ina aika musu ko nasiha za ka masa? Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin rahimahullahu ta'ala ya ba da fatawa kusan mai fuska huɗu ko biyar game da mace ta ɗauki kayan mijinta ta bayar.
Amin.
Ya ce matsala ta farko, idan mace ta tabbatar cewa in ta ɗauki kayan mijinta ta bayar ba zai damu ba, amma shi ba zai bayar ba, amma an bayar ba zai damu ba, kuma abin yana da yawa, to a nan za ta iya bayarwa. Na biyu, inda in ta bayar ya ji labari zai damu kuma zai yi fada, to a nan ba za ta bayar ba. Sai guri na uku, inda in ta bayar ma zai gode, shi ba zai bayar ba, ko wanda shi ba zai ba ba, amma aka bayar aka gaya masa cewa an bawa ne, zai gode, to a nan ma za ta iya bayarwa. Akwai kuma inda abin da za a bayar din za a duba yawansa da kuma buƙatar mutanen. Idan abin yana da yawa, sannan kuma ɗanye za a bayar ko dafaffe, kaɗan ko mai yawa. Kamar yanzu misali, sai kika dafa ko sai kika zuba iyayenki, wannan ai ba matsala ba ne. An dafa kin zuba iyayenki a kwano kin kai musu. Amma ki jawo buhu ki raba biyu ki kai gidanku, ki jawo taliya ki raba biyu, ki jawo jarkan mai ki raba biyu, kin ga wannan ai za a samu matsala, musamman shi ma ƙaramin mai shi ne ko kuma irin masu tanadin nan ne su ajiye. Saboda haka sai ki duba yanayin mutumin da yanayin abincin da kuma yanayin iyayen naki da ƙarancin abin da zaki bayar ko yawansa. Idan ɗan kaɗan ne wanda za a dafa a bayar, wanda za a ci, wannan babu matsala. Amma wanda za a ɗebo da yawa ne a bayar, wanda yana buƙatar a nemi izininsa domin dukiyarsa ce. 1,500 daga wasu mutane biyu, Allah biya musu buƙatunsu. Ina na transfer ɗin? Ko ba fara tura POS ɗin ba? Musu aiko ba, ana nan dai POS yana na a bakin masallaci a maka. Amma shugaba ya ce ana jin alert. Alhamdulillah, ana jin alert. Eh, ku dama ba kuɗi gare ku waɗannan matasa, ku yan Allahu akbar ne. Nan gaba muke muku fatan Allah ta'ala zai muku arziki, ya muku wadata, ku za ku zo ku riƙe wannan da'awa ku kaita inda za ka kaita. Duk muna muku fatan alheri. Ina ganin haske da yawa a tare da ku insha Allah. To masu buƙata daban-daban kuma Allah ya biya musu bukatunsu, mu ma Allah ya biya mana bukatunmu baki ɗaya. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا.
آمين.
وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.